Mahaɗin rayuwa kashi na shida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusuf ya ce da Anti Khadija, "Na zo duba abokina ne, bai ji daɗi ba." Anti Khadija ta ce, "To bari na je na gan shi ko? Kaga ai zai ji daɗi." Daga haka ta nufi room ɗin da Rafi'a take ciki. Cikin sauri ya tare ta ya ce, "Ai ba dole sai kin ji ba, bai ma san ki ba." Anti Khadija ta tsaya tana kallon sa, ta ƙarasa bakin ƙofa da sauri ta sa hannunta akan handle ɗin ƙofar za ta buɗe. Yusuf ya saurin jaye hannunta ya ce, "Why won't you mind your own business? Na ce miki bai ma san ki ba ko?" Kiran da CMD ya wa Anti Khadija ne sa ta juya tana hararar Yusuf ta bar wajen. Sassan ya ajiyar zuciya ya sauke haɗin limshe idanun sa, sannan ya juya ya fita shi ma. Direct parking space ya nufa ya shiga motar sa ya bar clinic ɗin. Misalin ƙarfe 5 na yamma aka discharging ɗin su Rafi'a. Bayan an gama kai komai mota, Abba ya shafa kanta, looking into her eyes, ya ce, "Sannu mamana, I hope you are not feeling any pain." Ta ɗaga masa kai tana gyara wuyan hijabinta ta ce, "Eh Abba." Ya kalli Ummi da ke naɗe bedsheet ɗin kan gadon ya ce, "Let's go, madam." Ta ce, "Ina fitowa yanzu. Akwai sponge ɗinta a toilet da sauran abubuwa zan ɗauko." Abba ya kama hannun Rafi'a suka fita a ɗakin. Sai sannan yake mata suka isa mota, ya zaunar da ita a back seat. Ya durƙusa daidai fuskar ta yana murmushi ya ce, "What do you want to eat?" Ta mayar masa da murmushi ta ce, "Nothing, Abba." Ya shafa fuskar ta ya ce, "In siya miki shawarma? I know you like it." Ta zaro idanu tana dariya ta ce, "Abba, bayan a asibiti shawarma na yi ta ci? Ni dai a'a, bana so." Ya ce, "To me kike so?" Ta ce, "Ɗan wake, na san Ummi za ta dafa min idan mun koma gida." Abba ya zaro phone ɗinsa a aljihu ya ce, "Let your step mother cook. Kin ga muna zuwa, idan kika yi wanka kawai sai ki ci." Ita dai murmushi kawai tana kallon abban nata yana faɗa mata, bai jira cewa ta bai kashe wayarsa. Ummi na ƙarasuwa ta shiga front seat, Abba ya zagaya mazauninsa ya ja motar suka tafi. Cikin mintuna 15 suka isa gida. Mustapha ya buɗe musu gate suka shigo. Bayan Abba ya fakin ya fito yana kallon Rafi'a da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa ya ce, "Let me get the food for you." Daga masa kai tana sata kallon Ummi. Suna da idanun ta saurin sun koyar da kanta. Ummi da ke kallon ta ce, "Which food?" Rafi'a ta riƙe ƙofar motar ta ce, "Dama Abba ne ce wai ta min dan wake." Ummi ta taɓa baki ta rufe entrance ɗin gidan tana danna bell. Abdul ya buɗe na mata sannu da dawowa. Daga haka ya wuce ta rungume Rafi'a yana petting bayan ta ya ce, "Welcome home dear." Ta shafa bayansa ita ma ta ce, "Thank you, bro." Daga haka ya kama hannunta suka shige ciki. Suna shiga ta kwanta akan sofa tana lumshe idanu. Ummi ta ce, "Get up, Rafi'a." Ta dan turo baki ta ce, "I just want to rest, Ummi, I'm not sleeping." Ummi ta ce, "Want you bath?" Ta ce, "Ba yanzu ba." Ummi ta daga ta ce, "Tashi ki je ki wanka." Tashi ce dan babu yadda za ta yi ta wuce upstairs cikin fishi. Abba ya shigo falon ya zauna. Kana kallon sa ka san ransa ɓace yake. Kallon direction din inda ya ji footstep ya, Ummi ta ajiye flask ɗin hannunta akan dining ta ce, "What are you taking for dinner?" Abba girgiza kai ce, "Ki haɗa mama na abin ta ce tana so. I think tea is okay for me." Ba tare da Ummi ta kalle shi ba ta ce, "Dama ban jira ta min ba ai. Na riga da na gama komi, ruwa kawai nake jira ya tafasa." Abba ya juyo yana kallon ta, ganin ta koma kicin ya sa ya miƙe nufi mosque domin yin sallar magriba. Ba jimawa Rafi'a ta sako cikin sleeping dress ɗinta iya knees. Ummi ta juyo tana kallon ta ce, "Have you pray?" Ta ce, "Yes, Ummi." Ummi ta ce, "Abinci yana kan dining, and after all ki tabbatar kin yi combing gashin ki." Rafi'a ta shafa gashin kanta da ke daure da ribbon tana kallon Ummi ta ce, "Don Allah ki mun." Ummi ta dalla mata rara ba tare ta ce komai ba. Anti Khadija ce zaune gaban Umma tana mata bayanin inda ta ga Yusuf. Umma ta numfasa ta ce, "To ke a ganin ki wajen waye je?" Anti Khadija ta baki ta ce, "Ina zan sani Umma, ai ba dan CMD ya kira ni ba wallahi sai na shiga ɗakin. Kuma abin haushi da na gama aiki na je room ɗin na samu babu kowa a ciki." Umma na jijjiga kafarta da ke kan kujera ta ce, "Bar dai na zo, na san ganin sa, bar dai ya zo. Na san maganin sa kuma." Ta rufe baki sai gashi ya shigo da sallama. Dan duk cikin su babu wanda ya amsa. Anti Khadija ta wani haɗe rai ta juya kai gefe. A hankali ya ƙaraso cikin falon ya zauna kan sofa ya ce, "Sannu da gida, Umma." Sai a sanar da kalle shi ta ce, "Ai da wucewarka ka Yusuf, how many times kake ɗiban kafafuwanka ka bar gidan nan ba tare da ka je ka gaishe ni ba? Sai yanzu zaka wani zuba min ja fuskar ka ka wani ce mini wai sannu da gida. Gida gadin gidan nake yi?" Sai da ta fara magana kansa a ƙasa yake, sai da ya ji ta dasa aya ne ya dan dago kansa ya ce, "I'm sorry, almost time bana son na je kina bacci na tashi ki shi sanya, amma insha Allah ba zan ƙara ba, I apologize." Umma ta ci gaba da taunar chewing gum inda ta ce, "Ina so kuma ka fara haɗa lefe, suka turo min kuɗi ta account ɗina." Cikin sauri ya ɗago kansa yana kallon ta ya ce, "Lefe kuma, Umma? Ni ba tsaye da mata aure ba kuma, ni ba tsaye da mata aure ba yanzu." Umma ta dalla masa rara ta ce, "Duk da uban waye ce yana son ta?" Yusuf ya gyara hular kansa ya ce, "It is before, Umma, but ni yanzu ba da ra'ayin auren da saboda shi.
She isn't my type. Anti Khadija ta jiyo tana kallon sa ce, kama samu za ta aure ka kenan. Kai har kana da hurumin zaɓar matar aure ne, kai da kake fama da ciwon zuciya, mutuwa ko yau ko gobe? Nuna ta Yusuf da ya tsaya ce, "Enough, Khadija, don't let me show you the bad side of me. Ai Yusuf, don't fight. But idan kika ƙara shiga rayuwata, I swear to Almighty Allah you will regret." Daga haka ya kalli Umma ya ce, "Sai da safe, Umma." Kuma da ta hangame baki tana kallon sa ce, "La la la la, kar ka sake kira na da Umma dama. Ai zai fi maka ka kira ni da Fatima, sunan da ubana ya raɗa mini. Khadija da ka faɗa Aisha ka kira baka saya ba. Shekaru 2 ta baka a duniya. Idan baka sani ba, yau ka rubuta ka aje. Wawa kai." Ba tare da ya juyo ba ya shige ɗakin sai rufe ƙofar. A duka jiya da ranta ya gama ɓaci, ta miƙe za ta rufe ƙofar sa Umma ta riƙo ta ce, "Sai da kiga ikon Allah DJ, maza kwantar da hankalinki." Cije baki Anti Khadija sai ta koma ta zauna tana huci tana huhuro hanci. Wannan kenan. To bayan sati 2, Rafiya ce kwance gefen Abba tana faɗa mishi abubuwan da za ta yi na saukar ta. Abba ya ɗan kalle ta ce, yana shafa kanta ya ce, "Ba fa aure ba ne ba, mama na." Ta ɗan turo baki cikin shagwaba ta ce, "But Abba, ya kamata amma duk abin da na ce gaskiya, ni ce fa first born ɗinka." Yana murmushi ce, "Ko mama na haka ba? Ko ki min list ɗin duk abin da kike so kawai." Ta washe baki ta ce, "Insha Allah, I will do so when I have time." Abba ya ce, "Good, you are not celebrating World Heart Day today?" Ta miƙe zaune tana kallon Abba na ta ce, "I am, Abba." Ya ce, "What have you done for the day?" Ta saki murmushi tana kallon sa ce, "Na yi addu'a Allah ya bani lafiya. Dama duk wanda yake suffering da wannan ciwo, dama duk wanda yake suffering da wannan ciwon. And I thank God for giving me such a loving parent like you. I love you, Abba na." Daga haka ta rungume shi. Abba ya shafa bayan ta janta da ya ce, "Allah ya miki albarka ya kuma baki lafiya, but I think you have to go and celebrate there." Ta zama jikinta a nashi ta ce, "Zan je Abba, ina jiran Umma ta dawo a office ne. Because I can't leave you alone." Abba ya ji hancin tana dariya ya ce, "Thank you, mother. Zo ki min gaya min me ake a taron naku idan kun je." Ta gyara zamanta ta ce. Rafiya ta gyara zamanta ta ce, "Firstly, we introduce ourselves, but not all. After then ana ba da shawarwari akan yadda mutum zai kula da kansa saboda kar yana samun attack sosai. Da kuma what medicine to take idan an ka samu attack. After then you rush for emergency, but the main abin da ake ta faɗa is heart rest. Ana so a kullum mutum ya dinga nutsuwa, ya daina sawa kansa damuwa da yawa." Abba ya bata side hug ya ce, "Excellent, I hope kina bin duk abin da aka faɗa." Ta ɗaga masa kai ta ce, "Sosai ma Abba. I really enjoy this day in life, that is 29 of September." Abba ya bata light kiss a forehead ɗinta ya ce, "Proud to have you, daughter. Gobe insha Allah zan kai ku gidan Umma tun da yanzu kin ji sauƙi sosai." Rafiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Do you mean gidan sa'an ta Amina?" Ya ce, "Of course, ita kaɗai ce uwar da ta rage mana a yanzu." Rafiya ta kwantar da kanta akan shoulder ɗinsa da ce, "Allah ya ji kan baban Kaduna." Abba ya ce, "Amin." Ta ɗago kuma tana kallon Abba ta ce, "Wai Abba, da babanka da Umma Anta Amina waye babba?" Ya ce, "Babana ne babba, sai baba Ma'azu kuma sai kuma Umma." Rafiya ta ce, "Okay, I was thinking ita ce babba fa." Abba ya girgiza kai ce, "No, just because she is a female." To misalin ƙarfe 3:30 Umma ta shigo gidan, a tare suka amsa sallama ta. Rafi'a da ta miƙe ta hugging ɗinta, zama tana zama tana mata sanda zuwa. Abba ya kalle ta ya ce, "You are welcome, but you look so tired, Umma Rafi'a." Ummi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Na gaji kam, yau na yi lectures biyu biyu biyu, yau na yi lectures biyu 2 2 hours. Then after muka yi meeting sai to 3 muka fito." Abba ya mata sannu sannan ya miƙe na kallon Rafi'a ya ce, "Call Abdul for me. It is time for prayer." Rafi'a ta nufi ɗakin sa tana faɗa, "Tunda muka dawo a school yau Abdul yake bacci. Wallahi Ummi, babanki ya zama kasa." Ummi ta dalla mata rara ta ce, "Be careful with me." Dariya sosai take yi ta shige cikin ɗakin Abdul ta kan gado ta dinga mintsinarsa a baya tana ya tashi. Da ƙyar ya miƙe shige toilet sannan ta fito tana dariya ta ce, "Ummi, yau 29 of September zan je taron Heart Day." Ummi ta ce, "But not alone. Mustapha ya kai ki ya jira ki. Sannan kar ki da Magrib ta yi miki a titi." Ta ce, "To insha Allah. In ka miki abinci?" Ummi ta girgiza kai ta ce, "I want to bath first." Rafi'a ta nufi upstairs zuwa ɗakin ta ta shiga wanka. Babu daɗewa ta fito, shafa body lotion da ta yi sannan ta saka peach ɗin doguwar riga. Kanta ta fara combing tana ta ouch tana ɓata rai kamar an sa ta dole. Bayan ta gama ta saka scarf sannan ta yafa belt ɗin rigar ta yi simple makeup. Wow! Fans just say masha Allah here. The beauty can't be described in one sentence.
Sai na gama page ɗin nan ma ban gama gaya muku irin kyawu ɗin da ta yi ba. Turare masu kamshin gaske ta fesa, sannan ta ɗauki flat shoe ta saka, ta ɗauka small side bag ɗinta ta jefa phone ɗinta a ciki da tissue a ciki, sannan ta fita. Tana saukowa downstairs ta samu Ummi zaune nan inda ta barta. Ta ɗan yi murmushi ganin kallon da mahaifiyarta ke mata, ta ce, "Na san na yi kyau ko, Ummi?" Ummi ta mai da hankalinta ga TV ta ce, "Kar ki kai magrib, Rafi'a, fatan kuma kin yi sallar la'asar." Ta ce, "Insha Allah Ummi, ba zan kai magrib ba." Ummi ta ce, "Sallah fa?" Ta ce, "I'm on period." Daga haka ta nufi ƙofa ta ce, "Sai na dawo." Ummi ta ce, "Allah ya tsare." Ta amsa da amin, sannan ta fita tana kullo ƙofa. A parking lot ta samu Mustapha yana ta goge mota. Yana kallon ta ya washe baki buɗe mata back seat ya ce, "Kaga turawan asali, gaskiya Hajiya karama saurayinki ya ji daɗi. Ko da wannan ke aka bar shi ai ya ci nasara, bari a ji ga hankali, nutsuwa, kyauta, mutunci, ga kuma kin fito gidan manya." Rafiya couldn't hold her laugh. Ta dinga dariya kafin ta ce, "Ni kam na ji daɗi na da wannan zancen." Mustapha ya ce, "Allah kuwa, gaskiya nake faɗa miki Hajiya karama. Sai ni walƙiya kike, kina haske, kina haske idanu." Ita dariya kawai take yi, ya ja mota suka fita a gida. Minti 15 ya kai su inda za su je. Bayan ya faki, Rafi'a ta fito tana kallon ta ce, "Ka jira ni anan, ba daɗewa zan yi ba." Ya duka cikin girmamawa ya ce, "An gama kyakkyawa." Daga haka ta juya tana dariya ta shiga cikin hall din. Everywhere is silent sai muryar mutumin da ke kan stage yana magana da loudspeaker. Rafi'a ta samu seat ta zauna ta mai da hankalinta gun mai magana. Shawarwari sosai ya bayar ga masu fama da ciwon zuciya. Kusan 10 minutes yana bayani, sannan ya musu fatan alkhairi ya bayar da loudspeaker din. Mutumin da ya karɓi loudspeaker din ya ɗan yi ƙarin bayani, sannan ya kira Dr. Yusuf akan shi ma ya fito ya ba da tasa gudunmuwar a matsayin sa na likita kuma mai fama da wannan cuta. Cikin light step Yusuf ya karasa kan stage din ya karɓi loudspeaker din. Shadda ce fara a jikinsa ta sha aiki, sai hula baka da half shoe ɗinsa baki. Daga hannuwansa kuma kana iya hango wristwatch ɗinsa black color, sai zoben azurfa da ke kyalli a yatsarsa ta tsakiya. Cikin sweet voice ɗinsa ya yi wa kowa sallama, sannan fara bayani da English kamar haka. "If you are opting to celebrate this day, it is important to try and be more attentive to our own heart health. There are a number of different ways that you can do this. This include following a healthy diet, quitting alcohol, stop smoking, and getting involved in physical exercise." The hall is so quiet har ya gama bayaninsa in his good and meaningful English. Bayan ya gama ya miƙawa na gefen sa loudspeaker ɗin ya sako akan stage ɗin. Daga haka the audience break into rapturous applause. Saurin mayar da kanta gefe ta ganin ya nufo inda take. Bayan ya ƙaraso ya ja kujera ya zauna yana kallon ta ce, "Hi." Ba tare da ta juyo ba ta ce, "Why not salamu alaikum?" Yusuf ya shafa beard ɗinsa yana kallon ta ya ce, "I'm sorry. Assalamu alaikum." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Wa alaikum salam." Ya ce, "How are you?" Ta ce, "I'm fine. And you?" Ya ce, "Alhamdulillah also." Ta yi shiru tana kallon mutumin da ke bayani akan stage ɗin. Yusuf ya ja chair ɗinsa kusan nata ya ce, "Is that all for the greeting?" Ta ce, "What again? Na ga ai mun gaisa ko?" Ya girgiza kai ce, "Actually no, wannan karan shine na huɗu da muka haɗu. I think we have to introduce ourselves to each other." Rafiya ta ɗan murmushi ta ce, "Okay, but you start." Ya ce, "No, you start." Ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Ai ka san sunana." Ya ce, "Amma kuma na manta." Ta ɗan harare shi ta ce, "Okay, sunana Yusuf Muhammad. I am the first born of my family. Ƙanina guda ɗaya sunansa Abdul. My father work with CBN in Abuja. Mother is a lecturer. I am in SS2 now. Ina hadda a Islamiyya. Abba na ɗan Kaduna, shi kaɗai iyayensa suka haifa. Ummi na kuma 'yar Kano ce, su biyu a familin su, ita da yayarta Anta Halima. She's living here in Kano also, amma ba taɓa haihuwa ba. Matan abba na guda biyu ne, so I think this should be by brief history." Yusuf ya saki murmushi da kallon ta ya ce, "Nice to meet you, Yusuf. Hope you are ready to hear mine." Ta ɗaga masa kai tana murmushi ya ce, "As you know, sunana Fatima Muhammad, but they do call me Rafiya. Ni kaɗai iyayena suka haifa, sun rasu ta dalilin accident when I was 18. Lokacin da na gama secondary school ina, both father and mother are from Kano. I did my first degree in Dubai, where I studied medicine, and then goes for PhD, where I specialize in pediatrics. I am now staying with my father's sister and her daughter Amina, masu biyu ne a gidansu. Akwai sister ɗinta da ke unguwar Rimi." Rafi'a ta sauke ajiyar zuciya jin iyayensa duk sun rasu. A hankali ta ce, "Allah ya musu rahama." Ya ce, "Amin. Can you please help me with your digit?" A hankali Rafi'a ta ɗago kanta ta kalle shi, ta yi saurin ɗauke idanunta ganin kallon da yake mata. Yusuf gyara hula kansa yana kallon ta ya ce, "Ko ba za ki bani ba?" Still kanta na ƙasa bata ce komai bai ce, "Fatima." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Na'am." Ya ce, "Won't you give me?" Juyawa ta ɗauka phone ɗinsa da ke kan tebur ta rubuta masa digit ɗin sannan ta ajiye wayar.
Ya ɗauka yana murmushi, ya dialing phone number ɗin. Babu jimawa wayarta da ke cikin jaka ta fara ƙara. Yusuf ya hanging call ɗin yana kallon ta ya ce, "Thank you much." Ta ce, "You are welcome." Miƙewa ta ɗauka side bag ɗinta za ta wuce, ya saurin riƙo hannunta. Tsaya ta yi cak ta ƙasa juyowa. Ya sake mata hannu ya ce, "Want you say bye?" A hankali ta ce, "Sai an jima." Ya ce, "Ki zauna ki ci abinci, gashi suna kawowa." Rafiya ta girgiza kai ta ce, "I'm okay." Ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Let me drop you." Ta ce, "Tare nake da driver." Yusuf ya ce, "Okay, safe. Allah ya kai ku lafiya." A hankali ta ce, "Amin." Daga haka ta kama hanyar fita a cikin hall ɗin. Tsaya ta jin sunanta da ya sake kira. Ya ƙaraso inda take tsaye ce, "Na ga mood ɗinki ya canza, har ban miki komai ba." Ta girgiza kai a hankali ta ce, "Not at all, I just want rest." Daga haka ta yi gaba ta bar shi tsaye a wajen. Tana isa parking space, Mustapha ya buɗe mata back seat ta shiga ta zauna, shi ma ya shiga mazauninsa ya ja mota suka wuce. To tunda suka fara tafiya, Rafiya ta lamshe idanuwanta ta jingina da kujerar mota kamar dai mai bacci. A zahirin gaskiya kuma labarin Yusuf kawai take tuna. Ta sai ta ji tausayinsa deep down her. Tun yana kamar ta kenan ya rasa iyayensa duka biyu kuma at the same time. Hawaye masu zafi da sun sako mata. Ta sa gilan jikinta ta yi saurin gogewa. Daga haka ta mai da fuskar ta jikin window tana kallon mutane. Suna isa gida ta fito a hankali ta shiga ciki, babu kowa a falo sai ƙarar fan da na TV. Ta wuce upstairs tana kiran sunan Ummi. A bakin ƙofa suka kusan cin karo. Ummi da ke kallon ta ce, "Lafiya kamar an je hoki?" Veil ɗinta ta cire ta ce, "Lafiya lau, ina abba na?" Ummi ta ce, "Ya fita ɗazu, ya taron?" Silently ta ce, "It was fine." Daga haka ta wuce ɗakin ta rufe ƙofa. Da daddare Rafiya na kan dining tana cin Indomie da ta dafa. Abba ya kalli Ummi da ke yayyanka mango ya ce, "Why is Abdul want to say with us always? I have been monitoring him since. Sai ya ta zama a ɗaki. What is the essence?" Ummi ta je knife ɗin hannunta ta ce, "Ka san shi da san kallon bal, yanzu haka ya sa laptop a gaba yana kai." Abba ya girgiza kai bai ce komai ba. Bayan ya gama shanye mango ɗinsa ya miƙe na kallon Rafi'a ya ce, "Mama na, good night." Ta ɗan turo baki ta ce, "Night." Abba ya ce, "What again? Ba kya so na tafi ne?" Ta ce, "Bayan gobe za ka koma, kuma yau ma sai ka tafi can ka kwana." Abba ya ce, "I'm sorry, mother. I'm spending the night there. Hope babu komi ko?" Daga ɗaga masa kai tai sannan ya kalli Ummi ya ce, "Sai da safe, madam." Ta ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fita ya ja musu ƙofa. Tashi Rafi'a ta dara kusa da Ummi ta ce, "Mommy fa yau saura sati 2 fa ta dawo ko?" Ummi ta ce, "Haka ne." Rafiya ta ce, "I'm eager." Cewa ta fa gidanta za shiru ta yi jin phone ɗinta na ringing. Ta ƙarasa wajen TV stand ta ɗauka ta ɗauki wayar. Ummi da ke kallon ta ce, "Who's that?" Hankali ta ce, "Salma ce. Ina ga magana assignment ɗin nan ne." Daga haka ta nufi upstairs. Ummi ta bi ta da kallo. Tana shiga ɗakin ta picking call ɗin ta kai kunnen ta haɗe da sallama. On the other side Yusuf ya ce, "How are you?" Ta zauna gefen gado ta ce, "Fine, how is everyone?" Ya ce, "Kowa lafiya, hope kin isa gida lafiya." Ta ɗaga masa kai kafin ta ce, "Sure." Kafin ta ce, "Sure." Ya ce, "Masha Allah." Shiru ta sake cewa komai ba. Can ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya kira sunanta silently ta amsa idanuwanta a lumshe ce, "When is your marriage?" Rafiya ta zaro idanu sai kuma ta ce, "Aure kuma?" Ya ce, "Eh, ko ba za ki yi inviting ɗina ba?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ba rana." Yusuf ya ce, "Waye duk samari ki ce ba rana?" Dariya ta ɗan yi har yana jiyo ta kafin ta ce, "Ni kan ba ni da samari. I am still young, SS2 fa kawai nake." Ya buɗe eyes ɗinsa da ke lumshe ya ce, "I disagree, kina da samari da yawa. What? Kina da samari da yawa, har ina ta min searching na gani." Dariya sosai ta kyalkyale da shi kafin ta ce, "I am serious, doctor, I'm not in any relationship yet." Ya ce, "Really?" Ta ce, "Serious." Ƙasa ƙasa da murya ce, "Can we meet tomorrow?" Ta ɗan yi murmushi, ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Where?" Ya ce, "Duk inda kika gani kina so. Ko na zo gida?" Ta zaro idanuwanta waje ta ce, "No, gobe sanda zan je Islamiyya." Yusuf ya ce, "By what time?" Ta ce, "8 muke zuwa mu dawo 12." Ya ce, "Alright, I think we meet around 11." Ta ce, "How?" Ya ce, "I will come and call you insha Allah." Ta ce, "But." Yusuf ya ce, "Say it." Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Amma ba inda zan bi ka ko?" Dariya a hankali ya ce, Sure, a bakin gida za mu tsaya kawai. I just want to tell you something." Ta ce, What is that, doctor?" Ya ce, "There are a lot. Na fi so na faɗa miki ne face to face." Ta ce, "Okay, Allah ya kai mu." Ya ce, "Amin." Jin kiran da Ummi ke mata yasa ta miƙe da sauri ta ce, "Ummi na kira na. Good night." Ya ce, "Sweet dreams." Daga haka ya hanging call ɗin ya jingina kansa da gadonsa yana imagining yadda take dariya da kuma irin kunyarta. He always like yadda take sunkuyar da kai. The way she talks and when she is laughing. Wannan kenan. To washe gari da sassafe Ummi ta tashe ta ta fara haɗawa Abba breakfast. Tana cikin aiki ta ji an danna bell, ta wanke hannunta a sink sannan ta fito a kitchen ta buɗe ƙofar falo. Abba ya saki murmushi yana kallon ta ya ce, "Ina mama na? Hope ta haɗa min breakfast." Ummi ta bashi hanya ya shigo ta ce, In dai maman kan nan ne ai sai dai ka tafi da yunwa. Abba ya zauna akan sofa ce, baki tashe ta ba kawai madan. Ummi ta ɗan yi murmushi ta ce, "Morning." Ya ce, "Morning, ya kwana yara?" Ta ce, "Kowa lafiya. Ƙarfe nawa za ku tashi?" Abba ya ce, "By 9." Baki gama ba ne ba? Ta ce, "Saura kaɗan." Daga haka ta koma kicin ta ɗauko flask ɗin shayi ta ajiye masa akan dining. Babu jimawa ta kammala duk wani abin da yake da buƙata ta jera masa, sannan ta wuce upstairs. Ta nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.